Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim 'Yar Gaya, ta wallafa. To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci. Ni kan na yi shiru ina tunani na. Ya cire kayan jikin shi ya zauna, daga shi sai farin gajeren wando. Da ya lura na shiga tunani, sai wayance da tsokana ta, "Ya buke fara cin naman ba?" Na ce, "Na ƙoshi, yaya." "A ko dai don kin ga hadari ne hankalinki ya tashi?" Na yi murmushi na ce, "Allah ya kawo ruwa, yaya." Shi ma yi murmushi ya ce, "Au, yanzu kin daina tsoron ruwan sama ne?" Na ce, "Ka yaya, yaushe nake tsoron ruwan sama?" Ya ce, "Ko waye ne yake cewa wayo momi ɓoye ni ga hadari nan ruwan sama zai kama ni?" Muka yi ta dariya ni da shi, ya yi ta bani labarin irin abin da na yi na yarinta, muna dariya. To, da ya ga na sake da shi, sai fara cin naman. Ya sa ni dole na ci. Da ya ga na daina cin, sai ya ce min wayan tashi in sanya kayan baccin nan, yana son ya gansu a jikina. Na yi shiru ina tunanin ya zan iya cire kayan jikina a gaban shi. Sai ku ce min, "Shikenan, tunda baki so in gani." Sai kawai na daure na juya masa baya, na cire rigar jikina, na ɗauki rigar baccin da niyyar in saka kenan, sai kawai muka ji ƙara daga falo, ƙararrawa na kaɗawa ƙir. Na ce, "Tsaya ka je yaya, ƙararrawa ce take kaɗawa." Sai ce min, "Ƙyale suna na, ƙyale su ummi." Na ce, "Ka tsaya yaya, ba fa wayar talfo ba ce, ƙararrawar sallama ce. Ni fa tsoro nake ji yaya fa, watakila ko ɓarayi ne." Ina faɗin haka sai na firgita shi. Ya sake ni da sauri yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya janyo jallabiya ya saka, ni ma jikina sai rawa yake yi. Na ɗauki rigar baccin nan na saka, na duba zani na, na ɗauka na ɗaura jikina, sai ɓari yake yi. Ya yana ƙoƙarin buɗe ƙofa, na yi sauri na riƙe shi. Ya ce min, "Zauna kawai, in je ni kaɗai in duba." Na ce, "A'a, amma je tare, duk abin da zai same ka ya same mu tare." Sai buɗe ƙofar ɗakin muka fita falo, jikina na rawa kamar mazari. Ya Yusuf ya riƙe makullin ƙofar falo, kafin ya murɗa ya ce, "Bismillah." Ya tura ƙofar a hankali. Wata doguwar baƙar mata ta bayyana, samɓal take a tsaye, ƙirjinta a bushe, ba ta da ƙiba. In muka koma fuskata za mu iya kiranta kyakkyawa. Tana da kyau a fuska, idanunta dara-dara farare, tana da yawan gashin gira, fararen idanu, fararen haƙora, tana da tsayin gashi a kai, ta yi kalaba ta sauko mata a wuyanta. Atamfa ta saka boutique, siket da riga matsatsu, ta zagaye ɗaurinta kamar rawani. Kai, amma Allah ya isa na, ko ban ce ban yafe ba, Allah sai ya saka mu. Yusuf yana buɗe ƙofa tana ƙoƙarin shigowa. Yusuf ya matsa gefe guda, ta shigo cikin falon ta zauna, mu ma muka shigo muka zauna cikin kujera ɗaya. Na kasa sakin shi, ina makale da shi, babu wani tsoro a tare da ita, da ka ganta kaga karuwa. Allah ya isa na a karo na biyu da na faɗa cikin raina. Sai ta dubi Yusuf cikin rausayar da ido ta ce masa, "Yalla bai, barka da dare." Ya amsa mata tare da cewa, "Lami, daga ina cikin daren nan haka?" Ya ce masa, "Daga unguwa nake. Ɗazu da zan wuce na tsaya na tambayi mai gadi kana gari, ya ce min kana gari.
Ya ce min, ka zo da iyalanka kun fita tare ko? To shine yanzu da na dawo na ce bara dai in tsaya in ga amarya in ce mata congratulations. Na taya ki murna. Ya ce to madalla, mun gode. Ta kalle ni, na kalle ta, muka haɗa ido da ido. Nan na ji ƙarin faɗuwar gaba akan wanda nake ciki. Gabana na faɗuwa da sauri. Idan matar ta sa wani kwalli blue. Ta yi min murmushi ta ce min, "Sannu amarya." Na amsa mata. Sai ta miƙe tana cewa, "Ok sir, ni zan wuce don garin akwai hadari sosai." Sai ya Yusuf ya ce, "Ok, na gode." Ta fice, ya rufe ƙofar, ya kashe fitila, muka shiga ɗaki. Nan fa na shiga tuhumar ya Yusuf, na ce gaskiya ni a'a ban gane ba, wannan matar daga ina haka, me kuma haɗin ka da ita? Ya ce wai Lami sakatare ya ce, babu wata dangantaka tsakanina da ita, kawai aiki ne ya haɗa mu. Na ce tana da aure ne? Ya ce ma ba ta da aure. Na ce yo dama wannan ai da ganinta ma karuwa ce, in ba karuwa ba wace macen kirki ce za ta yi yawo a wannan daren bayan ƙarfe 1? To koma dai namiji yake yawon nan, in dai ba ma'aikaci ba ne, to ba namijin kirki. Kila ma yarinyar 'yan fashi ce baka sani ba ta zo za ta cutar da kai. Ya ce to wannan dai ban sani ba, na san dai ofis ɗin mu ɗaya, sakatariya ta ce, a nan na zo na same ta. Na ce Allah ya shiga tsakaninmu da irinsu daga cutar 'yan uwanmu musulmi. Ya shiru bai ce min komai ba, yana tunani tsawon lokaci. Na zo kusa da shi na zauna, na cire masa hannu daga tagumi, na ce masa, tunanin me kake yi? Sai ya wayance ya ce min, ke ba komai, kin ga ɗan ko? Mun zauna sha ba mu yi sallah raka'a biyu da masu sabon aure suke yi su yi addu'a ba. Tana fa da muhimmanci. Eh, bara mu yi yanzu. Shiga kiwo alwala ki fito in shiga. Ya shimfiɗa mana sallaya. Na shige cikin toilet ɗin shi don in ɗora alwala, sai ruwan sama ya goce da ƙarfi sha kamar da bakin ƙwarya. Sai yanzu ne nake shiga cikin toilet ɗin. Na ga wani abu da ya ruɗa ni, ya rikita ni, ya firgita ni. Na kasa ɗaura alwalar. Sai na koma cikin ɗakin na kwanta na fashe da kuka da ƙarfi na, don kuwa underwears su ne na gani a shanye bisa katakon shanyar cikin toilet ɗin, skirt da bra da kuma pant. A guje Yusuf ya shiga cikin toilet ɗin yana ce min, menene, me ya same ki? Shi bai ma lura da komai cikin toilet ɗin ba, don haka da sauri ya dawo gare ni, menene Ummi, gaya min mana. Ni dai kuka kawai nake yi. Ya koma cikin toilet ɗin, wai a tunanin shi maciji ne ko kuma kunama ɗaya ya cije ni. Yana dube-dube kawai shi ma sai ya lura da abin da na gani. Jikin shi a sanyaye ya zo inda nake yana kallo na, yana kuka mai tsanani. Ya rasa kalmar da zai fara yi min magana da ita. Sai miƙo hannayensa ya kamo ni. Na fisge jikina na ɗan saurara da kukan, amma hawaye bai fasa gudu a fuskata ba. Na ce masa kada ka sake taɓa ni. Na kuma gode wa Allah, na ƙara gode wa Allah da baka ɗora min idda ba. Babu abun da ya wanzu tsakanina da kai. Yanzu cikin sauƙi ka sake ni, ba zan iya ba, ba zan iya auren ka ba. Na sake fashewa da wani sabon kukan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya faɗa haka sau uku sannan ya ce min, Safiya, kin san ko maganar da kike gaya mun? Kika ce in sake ki, mene miki? Eh, ki tsaya mu bi abin a hankali mana, kada ki ruɗa kanki ki ruɗa ni. Na ce ba fa hauka nake ba, Ba kuma a ruɗe nake ba, ka taimake ni ka ce ka sake ni, ba na so mu je gida ba ka sake ni ba. Tafiyata da kai ba za ta yiwu ba. Safiya, ya faɗa da sauri kuma cikin tashin hankali. Ni kike kira da wannan sunan? Eh, ni kika kira da suna mazinaci? Wallahi wallahi ba sunana ba ne. Dan saurare nike ji bayani na mana, in ya so sai ki min hukunci. Na ce to wani bayani kuma za ka yi min bayan komai ya bayyana kanshi? Ni za ka maida wawuya? Ka riƙe bayanin ka kawai, ka kuma cutar da zumunci. Jikinsa sai rawa yake yi, idanunsa suka kaɗa jawur saboda tashin hankali. Ya ce min, ban mai da ke wawuya ba Ummi, ke kuma ba wawuyar ba ce. Kukan da nake yi ya tsananta, ba don ruwan saman nan da ake yi ba duk wanda ke gidan sai ya ji mu har makota. Cikin kuka na sake ce masa, me yasa ka kawo ni nan ne? Don ka wulaƙanta ni ko don cin mutunci? Wai karuwarka ta zo maka kana ce min wai sakatariyarka? To dama ai taka ce, ni ɗin kuma ba takan ba ce, ni ba matarka ba ce, ƙanwarka ce, ba za ka haɗa ni da ƙazanta ba. Yi shiru tare da zuba min idanun shi kusan minti 5 bai magana ba. Na ɗaga idona cikin kuka na dube shi, sai na ga hawaye a fuskarsa. Ashe shi ma kukan yake ba da ƙara ba, hawaye da yake. Duk da cikin tashin hankalin da nake ban ji daɗin ganin shi yana kuka ba, don kuwa abu ne mawuyaci a ga kukan namiji. Bayan wani lokaci ya share hawayen shi ya ce mun, Safiya, ni kike kira da suna mazinaci? Kin gani da idonki? Ban yi magana ba. Ya ce min, kada ki manta mutum ɗaya ba zai iya ba da shaidar ganin zina ba. Ke ɗin kuma ba wai kin kama ni ba ne. Da dai za ki saurare ni ki ji bayani na, to kin ki. Sai na ji kukan ya tsaya min cak, na share hawaye na, na daina kukan, na ce, don Allah don son annabi ka ce ka sake ni, ba na son sulhu, ba na son mu je gida a ce za a sulhunta mu, don ba zan iya gaya wa wani wannan magana ba, sirrinka ne kuma tsakaninka da Ubangiji ne. Kawai kaina na sani, babu ruwana da hidimarka, bare in zauna gaya wa wani ga halin da kake ciki. Ya numfasa a sanye ya ce min, in sake ki? In sake ki fa kika ce? To yanzu ina son ki faɗa min da bakin ki ki ce min ba kya sona, ba ki ƙaunata. Kin daina sona Ummi? Shikenan dama iyakar son da kika ce kina mun kenan? Sanya ma kin kama ni da idon ki ina zina, darajar son da kike mun za ki iya rufa mun asiri, za ki iya saurare na, za ki iya yafe mu. To da yake dama can ba ke ce kike so na ba, ni ne dai nake son ki, shi yasa kike cewar in sake ki. To kenan ma baki san girman auren ba. Yaushe muka yi aure Safiya? Ai ba mu ma fara ba. Ki daina ma maganar sakin nan, don ba zan iya yi wa iyayena haka ba, ba zan taɓa yin haka ba, ba zan aikata hakan ba, don ina son ki, zan kuma riƙe aure na tamau ko cikin wani hali. Ki yi haƙuri ki yafe mu, wallahi wallahi ni ɗin ba mazinaci ba ne, wata ƙaddara ce da masifar da ban san kanta ba, ina kuma neman sauƙinta a wajen Allah. Jarabawa ce, babu kuma wanda ya fi ƙarfin jarabawa Ubangiji. Fata na Allah ya sa mana juriya da haƙurinta, kuma Ubangiji ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa ba tare da mun kafirci. Masu aro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.